أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين. وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون. وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون. أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يراكم من أحد ثم انصرفوا صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون. لقد جاءكم رسول من أنفسكم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
Alaramma ya zo bakin boda.
الحمد لله.
Alaramma ya zo bakin boda.
الحمد لله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan rana ta 16 ga watan Ramadan.
Hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1447, lissafin Nasara 'yan mishan. Yau muna 5 ga watan 3 shekara ta 2026. Har yanzu bayan Allah suna ci gaba da aiko da gudunmuwar marayu. Allah ka saka musu da alkhairi. Ku ci gaba da taimakon marayu, Allah ba zai gushe ba yana taimako ku. Ya gana Muhammad Alkali, ya gana Muhammad Alkali.
Muhammad Alƙali.
Ga an ce ya gana, to karatu ya koma Kanuri, jama'ar Alarama.
Ƙwarai kuwa, ko ya kura.
Ko ya kura ko ba kura. To ya gana Muhammad Alkali ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦500,000. Allah kai wa ya gana albarka, kai wa dukiyarta albarka, kai wa zuriyarta albarka, kai wa iyayenta albarka.
Amin ya Rabb.
In tana da miji, Allah ka masa albarka.
Amin.
In ba ta da shi, Allah ka bata mai albarka.
Amin.
In tana da 'ya'ya, Allah ka musu albarka. In ba ta da su, Allah ka ba su masu albarka.
Amin.
Ya Allah, ka azurta mu da ita da maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam fi duk sanar tashi kiyama.
Amin.
Sani Garba, Sani Garba ya yi kowa marayu gudunmuwar kuɗi ₦100,000. Allah ka saka wa Sani Garba da alkhairi. Allah ka wa dukiyarsa albarka, ka wa rayuwarsa albarka. Allah ka ƙara buɗa masa ƙofofin arzikinka. Bilkisu Bello da Wakili Adamu da Muhammad Disina sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦50,000 50,000, jumla ₦150,000. Allah ka saka musu alkhairi, Allah ka wa dukiyarsu albarka. Ya Allah, ka kula da yayansu lokacin da yayansu za su zama marayu.
Amin.
Wasu bayan Allah su tara sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦20,000 20,000, jumla 180,000. Allah, mutanen nan guda tara gaba ɗaya su kasan su. Allah ka kwashe su ka zuba aljanna firdaus, ka azurta su da maƙwabtaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tashi alƙiyama.
Amin.
Sai Abubakar Sa'idu mai zinari Tawa daga Jamhuriyar Nijar. Abubakar Sa'idu mai zinari Tawa ya aiko marayu da gudunmuwar kuɗi ₦24,200. Allah ka saka masa alkhairi.
Amin.
Allah ka duke sa albarka, ka rayuwarsa albarka.
Amin.
Adamu dan Fulani ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦10,000. Allah ka saka masa alkhairi.
Amin.
Allah ka duke sa albarka.
Amin.
Wasu bayan Allah su 14 sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦10,000 10,000, jumla ₦140,000. Ya Allah, waɗannan bayi naka san su, Allah ka raba su da talauci, ka haɗa su da arzikinka. Allah ka kai su aljanna firdaus ranar tashin alƙiyama.
Amin.
Masu ₦100 zuwa ₦5,000 sun tara ₦247,500. Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ne ka kasan suka kwashe suka zuba aljanna firdaus.
Amin.
Mutanen masallaci kamar yadda aka saba sun aiko bara gudunmuwar kuɗi ₦22,500. Ya Allah, duk wanda ya ba da wannan sadaka a masallaci, Allah ka san shi. Allah ka tsare shi daga talauci, ka haɗa shi dukkan ƙofofin alkhairi.
Amin.
Jumla abin da aka tara wa marayu a wannan rana ₦1,374,200. A takbir!
Allahu akbar.
Allah saka wa bayan Allah da alkhairi.
Amin.
Yadda bayan Allah suke cire dukiyarsu suna taimakon addini. Allah ka kalli wannan tallafi da kake ka tausaya mana, babu da kowa sai kai ya Allah. Ya Allah, kowa ya kasa, kai ne kada ba za ka kasa ba. Account number shine 0004553753, 000 455 3753. Banki Jaiz. Account name JIBWIS Orphans and Less Privileged Foundation, Abuja. Allah ya saka kowa da kowa da alkhairi. Na'am, Allah rama, ina muka kwana, ina za mu tashi?
يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku da suka yi imani, ya ku da suka yi Imani, qatilul ladzina yalunakum minal kuffari.
Imani.
Allah ya ce kafiran da ke kewaye da Madina, waɗanda suka fi kusa da ku, to ku yaƙe su, in ji Allah madaukakin sarki. Wa ka ba umarni? Masu imani su yaƙi wa?
Kafirai.
Kafirai. Wasu kafirai waɗanda suka fi kusa.
Sai a duba garuruwan da ke kusa da Madina a clearing ɗin ya zama duk area musulunci, ba inda wani kafiri zai makale daga nan wuri ya kulla wa musulunci sharri. Sai a ƙara matsawa gaba, sai a clearing, saboda ana so headquarter musulunci ta zama tana da tsaro. Ba za ta zama tana da tsaro ba kuma sai ya zama kewaye da ita ko ina musulmai ne, ba kafirai da za a haɗa kai da su a kawo mata hari. Yana daga abin da ya sa Shehu Ɗan Fodiyo ya gina headquarter a Sokoto, domin tsakiyar daular ne. Daga ko ina kamin kafiri ya iso headquarter aiki da jajawo. Wasu malamai suka ce shi sa ma aka sa mata suna Sokoto saboda akwai natsuwa a gari daga sukut.
Na'am.
Eh? Sukut, wato shiru, peace and tranquility, shi ne mai sukut. Da Bature ya zo bai yi cewa sukutu ba, sai ya ce Sokoto. Da Bahaushe ya zo shi kuma sai ya ƙara gyara abun, ya ce Sakwato. Wanda zai ce Bahaushe zuwa yi wannan daular da wannan ƙasar, Bahaushe ya fi ƙarfin a ce zuwa yi. Tun shekaru aru aru akwai Hausawa a wuri. Muna magana sabon garin da aka kafa Sokoto, inda ya zama center na wannan daula. To ana so duk inda daular musulunci take headquarter ya zama ke daidai garuruwa irin su Waran Yusuwaye, garuruwa ne na ribadi. Shi yasa za ka ga duwar wutsi a wannan area, inda idan za ka kawo hari headquarter tun daga can za su ma sai ta hama da gyaran kafirai, to ba sai ka same su a headquarter ba. Shi yasa Allah ce qatilul ladina yalunakum min al-kuffar. Allah ya ce wala yajidu fikum gilza, su samu tsanani daga wajen ku, kar ku daga musu gaba, ba saurarawa, sai an clear dukkan gefe-gefen Madina ya zama musulmai ne a wuri, saboda headquarter ta zauna lafiya. Saboda ba kwana ɗaya ko biyu ko uku sai wani ya shiga burtu ya zo ya ratsa ya faki ya zai kashe Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akwai buƙatar tsaro ko babu?
Akwai.
Akwai buƙatar tsaro. Allah ya ce wa alamu, ku sani, anna la ilaha Allah ma al muttaqin, ya tare da masu takawa. Allahumma ja'alna min al muttaqin.
Amin.
Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون.
Wa amma alladhina fi qulubihim maradun.
وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون.
Allah ya ce wa idza ma unzilat suratu, idan aka saukar da sura, ita wannan ma din da aka ce idza ma unzilat, in an zo fasara ba sai an fasara da ita ba, fasara za ta ce.
Na'am.
Wa idza ma unzilat, ai wa idza unzilat suratu, idan aka saukar da sura, faminhum, daga cikin sai ka jira cewa ayyukum zadatu hazihi imana, ta hanyar izgili munafikai sai su riga cewa waye cikin ku yanzu wannan sura ta kara masa imani? Saboda shi munafiki tun sanda zai zo wajen wa'azi ya zo da niyyar ba wanda ya sai canja shi, ba wanda ya sai me ya canja shi. Karuwa ta ji mai hadisi yana mai zina ko ya tuba, mai hadisi mai zina ko ya tuba sai ya nutsa wuta kwanan shekara, ta ce kayi ka gama, kayi ka gama. Mai take nufi da ya gama? Ita fa magana ta karɓi wannan wa'azin babu shi, ta riga ta zartar da hukunci. Shi ma mai wa'azin nan gurin ya kwamsa, a ina ka taɓa ce maka mai zina ko ya tuba sai ya yi nutso na shekara ɗaya cikin wuta? Ai mai zina ya tuba abin da ake so an samu, sai Allah ya yi ne, sai Allah ya yi masa kamar da makaranta baya. To munafiki zai zo wajen wa'azi, dama ya zo da ne duk abin da za a faɗa ba zai gyara ba, duk abin da zai faɗa na nan kan bakan shi. Yadda ka san ɗan Kala Kato, yanzu ɗan Kala Kato da gaskiya ke nema da ya musulunta ko ya musulunta ba?
A musulunci.
Yadda jahilcinsa ya tabbata shi kansa ya gane ɗan Kala Kato.
Yanzu kamar ya ruɗe, bai san me yake ba. Wani malami, ko abin da zai baku mamaki, ba dan Izala ba, dan dare ya ce, malam, muna maka godiya, ka buɗe mana ido. Duk shehunan mu sun yarda da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma sai ga wani ya zo ya fake wai da muna rigima da ku, yana nema ya raba mu da hadisan Annabi. Ido ya buɗe ko bai buɗe ba?
Ya buɗe, alhamdulillah.
Ya ce ai ka gani yanzu da ya ga jama'a mu sun gane, wai shi zai daina musu wayo. Wai sai ce ai ga alaran ma an ba shi mota ya sujudu shukuri a gaba na, bace masa kafiri ba. Amma Shehu Ɗahiru ya taɓa zuwa ibadan wani muridi, saboda murna ya masa sujudu shukuri a wancan lokacin da ce shi wancan kafiri ne na haƙiƙaci. Ya ce wai shi ya rena mana hankali, bari ya ɗauko wannan tatsuniyar ya ɗauki hankalinmu ko mu ba shi haɗin kai da buga sa karkaru. Suka ce in ya yarda da shehun namu, me yasa shehun ya yarda da Buhari da Muslim da Tirmidhi, shi kuma ya ce Buhari karta ne, Sahihu Muslim karta ne, Sahihu Bukhari karta ne, mu waɗan Imamu Malik ta duk ƙarya ne? Me yasa bai bi karantarwar shehun namu ba, inda gaske yake tare da mu? Duk abin da shehu mai imani da shi ya zo ya ce karta ne, caca ne. Dan ya rera mana hankali, kuma shi da sarki yaƙin kwato haƙƙi. Ina Allah ya isa a madadin kaina da madadin iyalai da mabiyan shehu. Ya ce wanda bai da Sahihul Bukhari wanda zai da Tijani? Ya ce wanda bai da Sahihul Bukhari ba, Imamu Bukhari ma ya ce ƙarya ne, duk hadisan nan da hadisan Annabi rahama ne, shi ne zai karɓi karamomin shehu nan bai da su. Wanda bai da Sahih Muslim ne, shi ne zai da Iyasi. Kawai ya bai da mu shashashu sa karkaru. Ce malam, dan Allah kar ka tanka masa wuta da ka riƙe kana nuna duniya jahili ne wakilin arna, ci gaba da wannan aiki, kare ɗauki hankali.
Allahu akbar.
Ta kare ko ta kare ba?
A kare, ruwa ya kare wa ɗan kada.
Wai duk wa'azin da aka, duk hujjojin sa da aka kawo, aka rusa, aka kawo dalilai, Qur'ani ya tabbatar da ƙarya yake, ya ga da cewa komai akai, sai su jira shukuri da Allah ramai. Wani ya rena wata hankali wanda ta zai da baki hankalin jama'a, sai mun koma can muna magana hujjojin Sujudu shukuri.
sujudu.
Wawa. Allah ya gafarta mana.
Amin ya rab.
Fa minhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi iman. Sai Allah ya ce fa ammal ladina amanu, amma waɗanda suka yi imani, fa zadatuhum imana, ayar tana ƙara musu imani, wa hum yastabshiruna, kuma duk umarnin da Allah ya saukar za ga su cikin farin ciki da murna da wannan umarnin. Wannan ya nuna aqida Ahlus sunna wal jamaa, al-imanu yazidu wa yanqusu, yazidu bi ziyadati al-a'mal wa yanqusu bi naqsiha. Wannan shi ne aqida Ahlus sunna. An ka ɗauko risala ka buɗa za ka ga dan kalaka to kan risala da ita da jarida a wajen sa musulmi musulmi ba da bambanci da magazin a wajen shi, ko kuma musulmi ne. Wai musulmi ne.
La'ainullahi.
Amma kai da ka kalle da nan sai ka ga mutanen danwa ya kama danwa, da Allah ka sake shi danwa, na kai farmaki zai gudu wajen yanwa, sai mabiya ta ba ce ba mai da taba mana ba wannan kayan. Imani yana ƙaruwa, yana raguwa. Daga sanda kaga ayyukan kan alkhairi suna ƙaruwa, tunawarka da Ubangiji na ƙaruwa, Karatun Qur'anin kana karuwa, tasbihin kana karuwa, hailala na karuwa, azkar ɗinka suna karuwa, sadaka kana karuwa, sada zumuncinka yana karuwa, qiyamul lailin kana karuwa, azumin ka na nafila na karuwa, ciyar da talakawa na karuwa. Alama ne na imani ka yana me?
Yana ƙaruwa.
Yana karuwa. Amma yayin da kaga da a shekara zaka sauke Qur'ani sau biyu, yanzu sai a shekara 5 baka sauke Qur'ani. Da duk wata sai ka sauke Qur'ani, yanzu da ban ka da karanta Qur'ani ma ka manta. Ka yi me? Ka manta. Imani yayi gaba ko yayi baya?
Aiwa.
Imani yayi. Da duk abin da ka samu sai ka dan cire wani abu ka samu wani. Amma yanzu duk abin da ka samu ramin kura da kake sai ya yi kam kam kam. Imani ya koma baya. Shi yasa Allah madaukin sarki Allah rama suratul Fath.
Na'am.
Yace huwa allazi anzala sakinata fi qulubil mu'minina.
هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما.
Allah ya ce huwa allazi anzala sakinata, shine wanda ya saukar da natsuwa fi qulubil mu'minina, a cikin zukatan masu imani. Saboda me? Allah ya ce liyazdadu imanan ma imanihim, domin su ƙara imani akan imaninsu. Ashe imani yana ƙaruwa.
Na'am.
Allah ya ce wallazina tadawu.
والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم.
Allah ya ce duk waɗanda suka nemi shari'a, suka dushi da shari'a ne, sai ji shari'a ba zauna za ka yi ta za same ka ba, ta yi tsaye ka je ka nemo ta.
Allahu akbar.
Sai za ka ce wallazina hatadawu, Allah ya ce zadahum hudan. Ai sai da suka shirye sa suka gane ya kamata su nemo shari'a, to kuma Allah sai ya ƙara musu shari'a, inji Allah madaukakin sarki.
Na'am.
Sannan ta kawadan da take da wahala Allah zai ba su. Kenan imani yana mai ƙaruwa sannan yana raguwa.
Na'am.
Allah muna roƙonka ka ba mu daman yalwata imanin mu a kowane lokaci.
Amin ya rabb.
Allah kar ka bari imanin mu ya rinka raguwa.
Ya arhamar rahimin.
Shi ne fa ammal ladzina amanu fa zadahum imanan Wa hum yastabshirun.
wa hum yastabshirun.
Idan kaga mutum yana yin aikin alheri amma yana cikin murna, shi ke sadaka yana taimakon jama'a, amma waɗanda yake bawan in ka kalli fuskarsa, fara'a da ke fuskarsa da murnar da yake yi ta fi wacce suke yi, alama ne na imanin sai yana da ƙarfi. Amma yana ganin kamar tara aka mashi, to ya nayya yana ba da sadaka yana complain, in Allah ya ka cikin talakawa dai ka shiga uku. To wannan ba sa ya ba ya tabbatar da lalata a wannan. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Sai Allah ya ce wa amma allazina fi qulubihim marad.
وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون.
Allah ya ce wa amma allazina fi qulubihim marad, amma waɗanda a zuciyarsu akwai ciwo. Zuciyarsu akwai mai?
Ciwo.
Ciwo. Zuciya ciwo kala uku yake kama ta.
Na'am.
Biyu likita bai iya ba da magani, amma ɗaya ciwon likita yana iya ba da Magani.
magani.
Wani ciwo da likita ke iya ba da magani wanda yake da alaka da aikin zuciya na yau da kullum, na hada-hada harba jini da buga shi da watsa shi da ɗaukar oxygen na numfashi da kai shi sako da lungu na cikin jiki da tattaro a carbon dioxide a fidda shi jiki ya zauna lafiya. Duk abin da ke da alaka da wannan, idan an samu matsala sai a tafi wajen wa?
Likita.
Sai a je likita. Amma ciwo da yake kama zuciya ya zama da likita bai iya warkar da shi, shine ciwo na addini. Ciwo na me?
Addini.
Na addini, kaman ciwon munafurci. Allah ce fi qulubihim maradun.
في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Allah ya ce fi qulubihim marad, a cikin zukatansu akwai wani ciwo, ciwo munafurci ne.
Na'am.
Suna jira annabi ya durkushe, sahabbai su durkushe, musulunci ya faɗi. Sai aka je yaƙi aka samu gagarumar nasara. Ciwon su na raguwa zai ko karuwa zai?
Karuwa zai.
Karuwa zai. Shine fa zadahum Allahu Marada, ciwon sai ya karu.
marada.
Ba nan bala'i yake ba, sai sun mutu suna da azaba mai raɗaɗi ji Allah madaukakin sarki saboda abin da suka kasance suna aikatawa. A gara karatu?
Na'am.
Idan ciwon girman kai ya kama ka, wanda likita zai baka mamaki magani?
Babu.
Sai likita ya na fahimci cewa fa ciwon girman kai ya kama ni, irin ciwon da ya kama Namarudu ke. Kun san Namarudu ciwon girman kai ne ya kama shi.
Gaskiya ne.
Shi yasa ya tsaya sai ya nuna wa, sai ya gamsar da Annabi Ibrahim shi ma Allah ne. Da ji Annabi Ibrahim yana wa'azi a bauta wa Allah shi kare, Namarudu shi fi kowa kangarewa.
ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين.
Ya kai. Ran nan ne Namarudu ya gabare wa Annabi Ibrahim tsaye ya masa jan kunne na ƙarshe, shine tara jama'a da masu imani da Annabi Ibrahim duk aka tattare su. Ya ce kai Ibrahim, kana cewa ba ni ne Allah ba, kana hana abota mu abota wa Allah ka, da wani dalili ka dogara? In ba haka ba da kai da duk mabiyan ka wurin da za mu yanka kaji. A lokacin da Marudu zai sa yanka mutum 300 da safe, ya ci abincin rana ya sa yanka 200 da yamma, ya ci abincin dare washe gari kamin ya barka zai ce a yanka 150, ba wanda ya ce magana. Babu, saboda tsabar fawa da mulki ga ƙarfin soja. Ya za a yi da shi? Annabi Ibrahim ya mutu gaba ya ce rabbi alladhi yuhyi wa yumiit, Ubangiji na da nake bautawa shine wanda yake rayarwa yake kashewa. Namarudu ya tuntsire da dariya daga kan kujera sai da ya kusa ya faɗo. Ya ce to haka ne, ni ne Allah naka, baka gane ba ne. Ai ana uhyi
Wa umiit.
In da a kashe a rayar ma zan iya kashewa ya rayar. Nan da ke ce a je a zo masa da mutum biyu daga gidan kurkuku, ɗaya wanda ya yi laifin da ya kamata a kashe shi, ɗaya kuma da an tabbatar ba mai laifi ba ne, tsautsayi da ya kashe gidan kurkuku, a zo masa da su. Da aka zo da su ce domin ka ga yadda nake kashewa da raya. Kaga wannan babu laifin da ya saboda aka bai cancanta da a kashe shi ba, raye ne. Ya ce wasu kana ku kwantar da shi ko sa ku yanka shi. Wannan bawan Allah da bai bai gani ba ka kwantar aka yanka. Ya ce shi kuma wannan criminal laifi kotu ta kashe shi, ana nuna ranar execution, ranar zan ba da umarni a datse mai kai, saboda haka da shi da matan shi wasu ɗaya ubansu ɗaya. To na fasa kashe shi, na raya da shi kusa kai shi da tafiyarsa. To a lokacin da sai Annabi Ibrahim ya gane wannan gabo ne, eh, kamar dan kala gato. Wani bawan Allah ya ce kamar dan kala gato, dan kala gato gabo ne. A sai ce to naji, to ga ta kuni barda.
قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم.
Ya ce ya ke wuta ke zama sanyi sanyi na aminci ga bawan Annabi Ibrahim. Kai girman kan Namarudu sai da ce zai hausa ma je yaƙi da Allah. Saboda girman kai mata kabirin jabba. Ka ga mu wani likita zai iya warkar da shi?
Babu.
Babu. Girman kai ke. Yasa da Allah ya tashi halakar da Lamarudu, da sauro ya halakar da shi. Da ana masa shi ba kowa ba ne. Sauran ma gurgu, ba lafiyayyen sauro ba. Domin sauran za su je su halakar da sojojin Lamarudu ne, wannan gurgu ne bai iya sauri. Shi yasa ya makale makale a cikin fada, bai samu isa wurin da ya kamata ya je ba. Allah Lamarudu ya dawo. Ya lallabo yadda shiga hancin Lamarudu, Lamarudu ya kaɗe. To amma da adam ne shi na bacci, bacci yana kwashe shi, sauro ya sadaf sadaf ya shige cikin hanci. Daga nan tafi tare zuwa ƙwaƙwalwa. Sai ya ɗan gutsuri kwakwalwar kanan, sai Lamarudu ya farka, ya ji kansa kamar zai fashi. Sai ya ƙara gutsura, sai ga Lamarudu ana faɗuwa ƙasa, ana ihu, ana kururuwa. Ya za a yi sauro ya fito ya shiga ƙwaƙwalwa? Ba yadda za a yi. Can wani boka ya ce ai in sauro shiga kai bai fita, sai ana dukan mutum da takalmi, sai an bugi kan da takalmi. Ka san ba mai girman kai ba ne. Ya ce to a taimake ni. Idan aka yi layi da safe ƙofar gidan Lamarudu, talakawa ne za su dogon layi da bugu ya fi ƙarfin mutum da ya kowa cire takalmi shi a hannu. Dan ka zo ka samu kan ya ce ka buga, ka buga, in ka gaji ka wuce na biyo ya biyo baya, sai kuma ya dan samu sauƙi sauƙi, sai a dakata. Can sabo sai ya ƙara gutsura, sai abu ya sake tashi sabo, sai a ci gaba da layi. Ba sarki girman kai ba kenan. To ga talaka na bugun kan ya ce da takalmi. Haka aka riƙa dukan kansa nan sai da kan ƙoƙon kan ya fashe. Aka ga sauran ya fito ta inda ƙoƙon kan ya fashe, ga kwanya tana zuba da ƙwaƙwalwa. Sauro ya tashi sama, Lamaru bai fara ƙasa ya mutu.
Allahu akbar.
To ka gaya mun mai girman kai wanda likita zai gyara shi. Idan ciwo ya kama ka na hasada, ba ka san kai kowa da ci gaba. Wai ka wanke rigar ka a masallaci, wani kamar zai cije ka. Ba sabuwa ka dinga ba. Wani gidan tsoho ce ka wanke, ka dan sa mata starch da zargi na hakan nan, ta sha bula, ta samu guga, take sheƙi, wani kamar zai cije ka. Da ka gansa nan, ka gansa nan, yan ci da addini, ai ko bakin ciki zai kashe ka. To idan ciwo ya kama ka na hasada, wa zai iya gyara maka wannan? Kun san bala'in mai hasada shi da Allah yake rigima, yana ganin da Allah ya raba bai yi daidai ba, kai baka cancanci ya baka bai ɗauka ya baka, shi ya fi cancanta ko wani wanda yake ga fi cancanta, amma kai Allah ya kuskure da ya kai ka cancanta. Da wa yake jayayya? Da Allah.
Da Allah.
Shi yasa mai hasada an ka taimake shi ma bai ke kashe wutar hasada.
Kwarai kuwa.
Maki yake in ka taimake shi sai koma masoyi, in dai ƙauna babu mai ƙiyayyar babu hasada.
Kwarai kuwa.
Ko idfa billati hiya ahsan.
ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Allah ya ce ka tunkuɗa mummuna da kyakkyawa. Ko mutum ya jefe ka da dutse, kai kuma ka jefe shi da wazo biya. Shi da ka tunkuɗa mummuna, shi da dutse ya jefe ka, kai kuma jefa masa dala. Yaya? Rigima ta kare ko ta kare ba? Rigima ta kare, rigima ta kusa. To wannan idan gabar da yake da kai ba hasada ce. Shi wanda yake maka hasada, idan ka taimake shi ma ka ƙara wa ruwa ta bone, wutar ka ƙara wa fetur. Shi so yake ga ka lalace a raba, ba ka iya ci da kanka, rigar ƙwarai ba ka da ita, ka lalace, ka zama banza a cikin al'umma. Sai wani har ka ci ka sha har ka ƙoshi, ka yi sutura, komai ya tafi daidai, har wani abu ya saura, shi ma ka san mashi. An ƙara tsokano bala'i ko an ƙara tsokano bala'i ba? An ƙara tsokano bala'i.
Sai kuwa.
Ba mai iya gyara wannan sai babban likita, shine Alƙur'ani mai girma. Shi ke warkar da wannan ciwon. Shi yasa Qur'ani ya ce wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifa.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
Allah ya ce muna saukarwa daga wannan Alƙur'ani abin da yake waraka da rahama gawa ga masu imani, amma duk da kasancewarsa waraka, kasancewarsa rahama, kar ku ɗauka zai taimaki azzalimi. Allah ya ce wala yazidu zalimina Illa kafara.
illa khasara.
Azzalimi munafiki, Qur'ani sai dai ya ƙara tabar da shi, ba shi da shi yake ba, warkar da shi. Shi yasa Qur'ani kamar ruwan sama ne, kamar ruwan Sama.
sama.
Ya ruwan sama yake? Idan ruwan sama ya zubo daga sama, idan ya sauka akan mangwaro, sai mangwaro ya ƙara mai zaƙi. Dama mai yake da shi?
Zaƙi.
Zaƙi yake da shi. Yanzu an samu wadataccen ruwa, sai ya ƙara
zaƙi.
In ya sauka kan lemun zaƙi, sai lemun zaƙi ya ƙara mai Zaƙi.
zaƙi.
In ya sauka kan tanjirin, sai ya ƙara zaƙi. In ya sauka kan dabino, sai ya ƙara zaƙi. In ya sauka kan gwaba, sai ta ƙara zaƙi. In ya sauka kan apple, sai ya ƙara zaƙi. Me yasa? Saboda dama can ɗabi'ar waɗannan abubuwan zaƙi ne. Da ya same su da wannan ɗabi'a ta zaƙi, sai ya ƙara musu zaƙin.
Na'am.
To amma ya sauka kan lemun tsami, sai lemun tsami ya koma lemun zaƙi, me zai ƙara? Tsami zai ƙara. In ya sauka kan itaciya mai ɗaci, me za ta ƙara?
Ɗaci.
Ɗaci za ta ƙara.
Na'am.
Shi yasa Qur'ani in ya sauka kan zuciya, sai ya samu zuciyar da ikhlasi da yi don Allah, ba girman kai, ba munafurci, sai ya ƙara gyara zuciyar, ta ƙara imani, ta ƙara dogaro ga Allah, ta ƙara kusanci da Ubangiji. Amma ya sauka kan zuciya samu matsiyaciya, bid'a ta shiga, munafurci ya shiga, Kala Kato ta shiga, duk wata tsiya ta shiga. Idan Qur'ani ya shiga cikin zuciyar, tsami zai ƙara mata. Sai sa kar ka yi mamaki kaga Qur'ani ya shiga zuciyar mutum, ya shiga ƙirjin mutum, wataƙila har ya haddace, wataƙila har harji yana bayarwa. Amma idan munafiki ne dan Kala Kato, wannan ba zai iya sa ya karɓi Alƙur'anin karɓa ta gaskiya, ko ya karɓi sunna ta annabi da ya zo da Qur'ani. Sai Qur'ani ma kamar ƙara kangarar da shi.
Ƙwarai.
Kana ce masa Qur'ani nan ga wanda aka sauko Qur'ani ya fassara mana shi, yana a'a, ban da buƙatar shi, ni na isa fassara wa kaina, ba sai annabi ya sa baki ban buƙatar kowane ƙarin bayani na annabi akan Qur'ani. Ni na ce kana batsi na kai, kawai me nake nema na sai da zan samu shi a Qur'ani, ba sai annabi ya gwada ba. Da Allah Qur'ani wannan zaƙi ya ƙara mashi ko tsami?
Tsami da ɗaci.
Dan Kala Kato ai ta tsami lafiya. To shi yasa Allah ya ce wa man ladina fi qulubihim maradun, waɗanda zuciyarsu akwai cuta ta munafurci, maimakon ayar da aka sauka ta ƙara musu imani, fa zadatuhum rijsan, sai ta ƙara musu ƙazanta, ila rijsi, bisa ƙazanta da suke gani. Munafurcin su da ƙara ƙatancin su da Qur'ani ya sauka, sai ya zama su abin da ya ƙara musu kenan, maimakon ya ƙara musu su gane girman Annabi Muhammad su gane shi ne malamin da Allah ya turo.
sallallahu
Allah ya ce wa matu, kuma haka za su mutu, har suka mutu wa hum kafiru, suna kafirai, inji Allah maɗaukaki. A kafirai suka mutu, inji Allah. Ku kalli da an ce fi qulubihim marad, amma da aka faɗi yadda Qur'ani bai amfane su ba, sai Allah ya musu promotion, ya sa musu kaulasa. Sai za ku ganin ma muke da yin wannan promotion wani lokaci. Ana rama, sai Allah ya ce mai gaba.
أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون.
Allah ya ce a wala yarawna, shi ba sa gani ne su wayannan munafikai, annahum yuftanuna, lalle su ana jarraba su, fi kulli amin, a kowace shekara, marratan, sau ɗaya, au marratayn, ko sau biyu. Duk shekara sai kaga sun kulla munafurci, mai ko addinin musulunci ko ba baya, sai Allah ya daga musulunci, a je a wani gagarumin yaƙi, ko a je a farmaki wasu Yahudawa, ko a je a farmaki wasu maƙiya addinin musulunci, musulunci ya ƙara faɗaɗa jurisdiction, musulunci ya ƙara samun ganima, ya ƙara ƙarfi.
Sahabbai su ƙara kurjini, a ƙara mallakar dokunan yaƙi, a ƙara mallakar bishiyoyin dabinai da za a riƙa ciyar da al'umma, ana sayarwa, ana sayan makamai da za a ƙara yaɗa addini. A kowace shekara sai irin wannan ya faru sau ɗaya ko sau biyu. A je abokan da suke munafurci da su, a je a ciwo su da yaƙi, a kamo su, a shigo da su Madina suna gani. Amma sun mala ya tubo da sannan duk da haka ba sa tuba. Wala hum yazakkaruna, sannan ba sa faraka, inji Allah wani kai lalle Qur'ani ya san munafiki. Sai Allah ya ce ga gaba da rama.
وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يراكم من أحد ثم انصرفوا.
Allahu akbar.
صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون.
Allah ya ce wa idza ma unzilat suratu, duk sanda aka saukar da wata sura, duk sanda aka saukar da wata sura aka fara karantawa, sura ta fara tona asirin munafikai, nazara ba'dhum ila ba'd, sai kaga suna satan kallo da juna, sai wannan ya hada ido da wancan, sai wannan ya hada ido da wancan, sai ya yi haka.
wata sura,
Suna communicating amma da me? Da ido. Me suke, wani sako suke isar wa juna da ido? Hal yarakum min ahadin, akwai wanda yake kallon ku? Idan ya duba duba ya ce haka, ba wanda yake ganin ka. Sun man sarrafa sadaf sadaf, sai ya zara jiki ya baro.
Na'am.
Munafiki kenan. Communication aka yi da me? Daga nan aka kiliyarin masa hanya. Sadaf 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 sai tashi. Saboda Qur'ani yana jira ana sako aya, abin an kusa aka ga kiran suna. Ana rama Nasiru Gondo sun yi wazi da Malam Bakar Giro, Allah ya gafarta Malam Bakar Giro.
Amin.
A wani gari a jihar Kebbi.
Na'am.
Ranar mai gida ya wa'azi akan masu sashe su bi ƙauyuka, wasu je addu'a suna, su je su karɓo kuɗaɗe, irin da al'adu na yan gargajiya da yan bidiya. Ashe wani malami ya fasata, ya ce kaga fa tun daga garin da zai tashi ya tafi har gari kaza, ya buga sammako da yawan sa da munafurci, ko magariya yake wai addu'a ran da suna zai yi. Har aka yi wawa, ana wawa goro da alawar lemu ana zubawa. Ana wawa goro da alawar lemu ana zubawa. Aka yi wazi ya gaba. Ana rama Nasiru ka ɗau mota ka tafi ka zagaya, kafin a gama ansa tambaya. Sai wani malami ya shigo tarab tarab. Wato shi a bashi lasifika, lasifika zai tambaye shi. Aka bashi lasifika, ya ce akwai wata aya da nake so a ja, kuma ba wanda zai ja aya nan sai Allah rama Nasiru, don shi ya ja aya kai wasi. Sai aka fara sanarwa a Allah rama ka gama da hala ka taso zaka dawo kana tafiyar ka sai da sai ga jana kira suna. Idan tafiya ala ramomi, ka sa ala ramomi a wazin kasa sai hankali.
Barakallah.
Yana da wani bubuɗawa haka. Ai ya jefar da mutane da dole gudu. Ya ce ai ga ala rama shi ga ji to zo ga lasfika ka ja wa malam, ka ja mana wannan ayat ko malam Giro ya fasara ta. Wace aya ce? Ce ya da zana man in za a kun fasiqun bi naba'in fatabayyanu.
يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
Allah rama ya ja aya ya ce to malam Giro fasara. Malam Giro fasara, duka mu san fasara aya. Ba malam Giro fada ce to Allah gafarta malam, da ka zo ka ce wai muna zuwa ƙauye taron suna, har kake maganar na yi asubanci na je gari kaza domin addu'ar yin suna. To billahi allazi ba addu'ar yin suna ta kai ni garin ba, na san na yi asubanci kam, Amma wani na mara lafiya da ke zan duba kuma in na samu ana da suna, sai na samu da suna, amma ba shi na sanin abin da ya kai kuma wa gurin da kai sai an yi. To wallahi ni iya bakin rabona na ɗiba. Allah ya gama sa wala giro, shi wala giro bai san wani ya tafi, shi kawai misalai da yake bayarwa. Sai da zai dawa yake cewa sai da samu ya tashi tun daga nan, ashe shi ya je.
Ya ɗauka da shi ake kawai.
To shi yasa da ana wa'azi wani lokaci sai ka ji kamar da kai yake.
Ƙwarai da gaske.
Da kuma dama da kai ake. Da wa ake? Da kai ake, dama da kai ake. Abin da ake buƙatar ka gyara, Allah ka ba mu ikon gyara gaba ɗaya.
Amin ya rab.
Saura aya kwara biyu tallin mu kammala wannan sura. Mu ƙara sa yanzu kuma bari sai gobe? A ƙara sa yanzu? Waɗanda suke so a ƙara sa yanzu su daga hannu. Masu so sai gobe za a ƙara sa su daga hannu. A masu a ƙara sa yanzu sun ne kuma masu ƙara sa ku. Aya rama jama'a aya ta gaba.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم.
Na'am.
فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
Yayi. Allah ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Haƙiƙa manzo ya zo muku kuma daga cikin kawunan ku manzon ya zo. Da Allah, wane ne wannan manzon?
Annabi Muhammad.
Dan kala kato.
Wane shi?
Wane ne wanda Allah ya turo? Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Shi ne laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Allah ya ce wannan annabi azizun alaihi ma anittum. Duk abin da zai wahalar da ku, abin yake yi wa annabi girma saboda yadda yake ƙaunar ku.
Akbar.
Ba a taɓa samun wani da ya ƙaunaci al'ummarsa ba, wani da ya ƙaunaci wani nasa kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya ƙaunaci al'ummarsa.
sallallahu alaihi wasallam
Ba a taɓa samun wasu da suka ƙaunaci wani ba kamar yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ƙaunaci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi
Abu Sufyan kamin ya musulunta ya zo ya ga da annabi da sahabbai suke rayuwa. Abu Sufyan lokacin bai musulunta ba ya ce wallahi ma ra'aitu ahadan yuhibbu ahadan kama yuhibbu ashabu Muhammadin Muhammadan. Ce ban taɓa ganin wani ɗan adam da ke nuna ƙauna ta gaskiya ga wani ɗan adam ba kamar yadda sahabban Muhammadu suke son Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu
Fidaka abi wa ummi ya rasulullah. Ƙauna da sahabbai ke gwada masa. Haka manzon Allah yake son mu, yake ƙaunar mu. Annabi ya fi uwa son ɗanta. Ka san dai uwa ba mai taɓa mata ɗanta ko? Akan ɗanta da kowa ma sai ta bata ko har da mai gidan ita kama. To duk ƙaunar da uwa ke gwada wa ɗanta ba ta kai ƙaunar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke gwada wa al'umma. Aisha radiyallahu anha ta ce da tsakar dare sai daga annabi ya tashi ya fita, ya sa rigarsa, ya cire kayan bacci, ya fita waje. Ya ce kuma fita a hankali saboda kare ta da ya ce ka san hannun mu mata daga ganin kwakwam. Na ce wallahi sai na ga yadda zai ci. Ya ce sai na bi shi, na sa hijabi na ne. A'a, sai na ga ya fita cikin gida. Ta ce sai na bi shi, shi bai san yana bi shi ba, ai ya fahimta ta. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya, bai tsaya ba sai da je makabartar Bakiya. Ko san menene ta da annabi tsakar dare da makabartar Bakiya? Yana so ya je yi wa kaburburan da ke cikin Bakiya addu'a. Kaburburan da ke cikin Bakiya nan a daidai lokacin wanda ke da uwa kosa tana gida tana bacci, wanda ke da uba ubansa yana gida yana bacci, wanda ke da ɗa ɗansa yana ina?
Ana gida ana bacci.
Ga annabi ya hana idansa bacci, ya tashi ya ratso daro ya zo makabartar dan yi musu addu'a. Da.
Dan Allah, da shi da iyayen wanda ke makabartar nan, waye fi ƙaunar wani? Annabi ya fi ƙaunar su.
Sallam.
Shi za muka ce ya fi uwa Sannan ta ya fi uba sannan shi, ya fi ɗan uwa sannan uwan shi.
San ɗanta. Gaskiya ne.
Ya ce annabi ya tsaya, ya addu'a, ya addu'a, ya addu'a. Can na ga alamun ya kammala, take da jiyo da sauri kada gani. Na riga shi shigowa cikin gida, na shiga mayafi na lulluɓu, sai ga annabi ya shigo. To annabi ya fi da sauri, saboda kare da na haɗa da gudu kafin da bi kafin da shigo. Saboda haka gani a cikin mayafi a lulluɓe, amma yana an kama ta goma, an kama ta ba, an kama ta. A ranar Aisha ta gane ƙaunar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke wa al'ummarsa. Shi yasa Allah ce azizun alaihi Ma'antu.
ma'ani.
Kamin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idan najasa ta taba jikinka, to a sa wuka a kankare, ba wankewa za a yi.
sallallahu alaihi wasallam, Na'am.
Da annabi ya zo ya yi faranci wajen Allah, aka ce a'a, ba sai an sa wuka a kankare ba, a rinka wankewa da ruwa ya wadatar. Mun samu sauƙi ko mun samu sauƙi ba? Da za mu riƙa dala ka dai san kankara da wata sha da wanka saboda wani ya shiga ta. Kamin zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idan mutane cikin su suke shirka, sai Allah ya ce to a tara da wanda suke shirka da wanda ba su yi ba, a saukar da gajimare ya zama duhu, kowa ba shi takobi, a ce ku ta sare juna. Sannan za a ɗauke gajimaren, duk wanda ya yi shirka sai dai a ga gawarsa an sare kan shi. Wanda ba su yi su kuma Allah zai tsare su, babu wanda za a taba. Da annabi ya zo, saboda matsayinsa a wajen Allah madaukakin sarki, aka ce da yanzu ba haka za a riƙe ba.
Na'am.
Yanzu ya za a yi? A yi istighfari, an gama. Mun ci albarkacin annabi da ko mun ci albarkacin shi? Kafin zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kewa Allah sabo sai a rubuta a ƙofar gidanka. Haka ake zamanin Bani Isra'ila. In baban ka mutu, idan mutane sai a rubuta a ƙofar gida, mala'iku za su rubuta. Da annabi ya zo ya roƙi a rufa wa kowa asiri, kowa aka rufa masa asiri. Ka saba wa Allah, ka fito a girmama ka, ba sani ba. Ka ce kai, ji tsoron Allah, ka koma ka tuba, ka yi istighfari, ka ce ba zan ƙara ba. Allah ya ce na yafe maka, dama babu wanda ya sani har ka wuce aljanna. Kafin zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in za ka yi ibada masallaci za ka je. Da annabi ya zo, sai Allah ya ce ƙasar duniya gaba ɗaya ko ina ya zama masallaci, duk inda sallah ta kama ka kai aure. Mun samu sauƙi ko mun samu sauƙi ba?
Samu.
A gonar ka ba sai kai sallah.
Gaskiya ne.
Saboda alfarmar wannan annabi a wajen Ubangiji. Kafin zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idan aka rasa wanda za a yi walahi kare musu ba a taimama. Da annabi ya zo nema mana sauƙi wajen Ubangiji, Allah ce in ba a samu ruwa ba, mu bai kasa kawai bai taimama. Don Allah, an samu sauƙi ko ba a samu ba?
Samu.
Saboda wa?
Saboda
Wani annabi. Waɗannan falalolin annabi ba za ku taɓa jin su a bakin ɗan Kala Kato ba sai a bakin ahalin sunna. Amma yau da zai kawai shi masoyin annabi ne, ahalin sunna ne ba su annabi. Eh, Muhammadawa. Shi da sha da identity na annabi gaba ɗaya sallallahu alaihi wasallam. Yadda ka zo za ka kira sunan sa, in sunan ka Adamu, Adamu wa za ka ce? In baban ka ne sai ka ce Adamu Idris, baban ka ake buƙatar kawai a ba da suna. To dan Kala Kato bai da akwai wani mai suna Abdullahi ya haifi annabi ba, dan babu suna a Qur'ani. Dan ƙara bai da Kala Kato bai da akwai wata mata mai suna Aminatu wace ta haifi annabi ba, bai da, dan babu sunan Aminatu a Qur'ani. Amma dai ya dina yadda riƙa wayo sai ce ga yadda za sai sun kai yayin annabi. Shi ba ne yayin annabi ma Allah ya halice su ba, dan babu su a Qur'ani. Dan Kala Kato akwai bugun azabi.
Kamin zuwa Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam, idan aka je aka yi yaƙi aka tara ganima dukiya, ga ku cikin talauci ga dukiya kun tara, sai Allah ya ce kar kowa ya taɓa kokobo, sai a turo wuta ta zo ta ƙona dukiyar gaba ɗaya. A ce to ko kowa ɗauki takobin shi ya koma gida. Da Allah za a ce hannu ko za a ce zai zama. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yanzu Allah ya ce a'a, wannan dukiyar sunan ta ganima a raba ta, ga abin da za a cire kumusi, ga abin da za a raba mayaka. Idan ka zo da doki ba na yi encouraging na karɓo biyu, za ka karɓa da rabonka da rabon dokin ka, domin kula da doki ba sauƙi ne da shi. Shi yasa Allah ya ce azizun alaihi Ma'ana Annabi Muhammad shi ya roƙi Allah duk laifin da za mu yi wa Allah kar a mana kisan kiyashi, a mana kurkus yadda aka yi wa Adawa da Samudawa.
Ma anittum.
Wallahi ba da haka ba, masadin yan Kala Kato da kai karan tsaye da suka yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kai aikin Najeriya. Shine azizun alaihi Ma alaikum harisun alaikum.
Ma anittum.
Annabin nan duk wani alheri duniya da lahira annabi ne yana son muku shi. Da son annabi ne fidahu abi wa ummi, da babu ɗaya daga al'ummar ta sanda zai tafi wutar jahannama. Amma duk da haka sai da yasa aka ta kawo hanyoyin sauƙi da taimakon Allah. Mala'iku biyu ne, ɗaya na gefen, ɗaya na gefen. Na gefen dama mai rubuta lada shi ne shugaba. Sai da haka kayan lada nan take zai rubuta, ba zai tambayi wannan ba, shi ne shugaba, bai da buƙatar tambayi izini. Daga nan kuma sai ya ninka ladansa 10. Daga nan sai ta ninka, har sai Allah ya ce bari haka. Amma idan ka aikata zunubi ba zai sai ya tambaya kawai wannan ya aikata zunubi mai gida ya rubuta, sai ce jira mana ka sani ko zai tuba. Idan ka yi istighfari sai ce to ba gashi ba da kai wahala banza, ba sai ka rubuta ba, Allah ya rubuta shi. Idan aka jira aka jira baka tuba ba, sai ce to rubuta zunubi amma kwana ɗaya kar ka yi daga ƙara mutum ka yi shi. In ka ga mutum a wutan jahannama ya ja gula wannan yawa, ya ja gula da yawa. Shine harisun Alaikum.
alaikum.
Allah ce bil mu'minina ra'ufur rahim, mai tausayi ne mai jin kai wannan annabi ga masu imani. A bayan muka karanta aya Allah ce innahu bihim
Innahu bihim ra'ufur rahim.
A nan bayan muka karanta Allah ce lalle shi Allah din da kansa ga masu imani ra'ufur rahim. Nan sai Allah ya ce wa annabi Muhammadu bil mu'minina ra'ufur rahim.
ra'ufur
Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah ce fa in tawallaw, ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, idan suka juya baya suka yi su karɓi wannan sako naka, fa qul ka ce hasbi Allah, Allah ya ishe ni. Hasbi Allah, Allah ya ishe ni.
Allah ya ishe.
Kalmar tsaro ta ƙarshe kenan. Annabi Ibrahim lokacin da za a jefa shi cikin wuta a kona shi, shi ma cewa hasbi Allah wa ni'mal wakil. Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Wannan wa yana gaya mana wani mai arziki ne kai yar sallar da bata da lafiya ne wata babba asibiti. Likitoci sun wannan sun tabbatar mutuwa za ta yi, lokaci kawai ake jira. Alhajin nan ya daina harkokinsa ya zo ya tare a asibiti, kuɗi kawai ke kashewa. Har tausayin sai kama su ga abin da za su taimake shi shine su mata allura ta mutu, ya koma gida ya huta, domin abin da za a yi kenan ba za ta rayu ba. To ka'ida allura kuma sai an kawo shi fom ya yi sani ya amince. Sai da kawo masa aka ce akwai wata allura da ake so a yi mata, amma ka'ida allura sai ka sa hannu a nan, so ka sa hannu. Wasu masu cikakken bayani ba, aka ce wace irin allura ce wannan za a yi wa ya ta ba ta cewa ya sa hannu sai yau. Ya ce amma ba matsala. Yana daga sai ce bismillah hasbi Allah wa ni'mal wakil, sai ya saki shi. Ana yi wa yarinya allura sai yarinya ta warke. Abin ya ba su mamaki. Suka ce ba a taɓa wannan adam wannan allura ya rayu ba sai wannan yarinya. Saboda me? Hasbi Allah. Fa in tawallaw faqulu
hasbi Allah.
Faqul hasbi Allah. La ilaha illa hu, ba abun bauta da gaskiya sai Allah. Na muka makare Ahlus sunna tauhid.
Alaihi tawakkaltu, gare shi muka dogara. Ga wa kuka dogara?
Allah.
Ba dogara ga kowa sai wa?
Sai Allah.
Sai Allah shi kare ake dogara gare shi. Shine la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu. Da a koya maka tauhidi, bayan an faɗi duka matsayin annabi, sai ba ce kuma ka dogara ga annabi ba, sai aka ce ka dogara wa? Ka dogara ga Allah. Yanzu nan an shiga babin tauhidi, Allah kaɗai ke da hanyar nan. Wannan jurisdiction na Ubangiji ne, exclusive jurisdiction of Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa rabbul arshi azim, shi ne ubangijin al'arshi mai girma. Duk halittun Ubangiji ba kama al'arshi. Da za ka ɗau duniyar nan ka jefa a sama ta ɗaya, kamar ka ɗauki taro ka jefa a ɗaci, an ce ka nemo inda jefa a ɗaki ya sami. Haka in ka ɗauki duniya ta ɗaya ka jefa a ta biyu har ta bakwai, da saman bakwai da ƙasa bakwai ka kwashe su gaba ɗaya ka watsa a al'arshi, an ce ka je ka nemo inda su fara gane inda suka fara, saboda girman al'arshi Ubangiji. Har girman ta nan al'arshi ta waye?
Ta Allah ce.
Al'arshi ta Allah ce. Ba ka yi gane waye Allah, ba ka yi gane wane ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ka zo darasin Ahlus sunna, su za su karanta da kai wannan. To dan Kala Kato kai sa darasi ya kai mu ƙarshe. Gobe za mu shiga sabuwar sura ko?
Na.
Sannan mu kare wannan Kala Kato kura.
Insha
mu kare mashi da sabuwar dauraya ya ƙara ɗaurewa.
Insha Allah.
Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
Assalamu.